Sannan kuma ba a rarraba abin da yake a haɗe tsakanin wasu, ko haliɗa ne sun haɗa shi ya zama sun rarrabe shi shi ma don tsoron zakka, wannan duk ba a yi, zai bayani a ciki.
نعم.
Wai zukaru.
ويذكر عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله.
Ya ce wai zukaru, ana ambata wannan an Salimin, daga Salimu, daga Abdullahi dan Umara, annabi sallallahu alaihi wasallam, kwatancin wannan.
نعم.
Wannan shine wato muje wato ta'aliki bisigata tamridi kenan.
حدثنا نعم. نعم. نعم.
Wa yuzkaru an Salimin an ibn Umara an annabi sallallahu alaihi wasallam, ta'aliki ne nan ya kawo amma bisigata tamrid.
نعم.
Na'am.
حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي قال حدثني سماع أن أنسا رضي الله عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace cewa Anas ya ba shi labari cewa Sayyidina Abubakar ya rubuta masa farillan nan wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faddanta ta wata sha'anin zakka, cewa la yujma'u baina mutafarriqin, ai ba ha har hada tsakanin abin da yake a rarrabe hashiyatar sadaqati, don tsoron wato yawan zakka ya ƙaru.
نعم. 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 ولا يفرق. نعم. نعم.
Hakanan kuma shi ma ba a rarraba tsakanin abin da yake a rarrabe shi ma hashiyatar sadaqati, maf'ulun li ajalihi ne nan ko?
ولا يفرق بين مجتمع. نعم.
Yawa, kowanne nan sun yi tanazi'i, sai ka ce wala yajma'u bayna mutafarriqin hashiyatar sadaqati, wala yufarraqu bayna mujtami'in shi ma hashiyatar sadaqati. Ba a hadawa abin da yake a hada a raba shi don tsoron yawan zakka, ko kuma abin da yake a rarrabe shi kuma a hada shi zakka ta wajaba a gare shi ko? To in sun ga sa'i ya zo karɓar zakka, mutum uku ne, kowa yana da ƙwaya 40, kowanne zai ba da guda ɗaya daga ciki. To kaga sai su haɗe ta, in suka haɗe ta kaga ta zama ƙwaya 120 kenan, abin da yake kanta zakka ƙwaya ɗaya.
نعم.
In suka haɗe ta, to sai su yi haka dan dabara, sai su yi haka dan dabara don shayin kan zakka ta yawa. To shine shari'a ba ta yadda da wannan ba. In a rarraban suke, sa'i ya zo ku bata a rarrabe. Idan kuma a haɗan take, kuna ganin in kuka raba za ku fi samun sauƙi, a to shi ma ku yi haka. Allahu alam.
نعم.
Eh, shi sa'i shine wanda ake tura shi domin ya je tattaro zakka, shine kamar wakilin hukuma. Yawa, wakilin sarki wanda yake zuwa. Yanzu nan duk ba ma yi, yawanci ba a sani ba, amma ka ji nan da yawa ƙauyuka duk ana yi. Yawanci da malamanmu na nan ƙasar yawanci ai suna fita, su fita garuruwa aikin sa'i, su je a ta fitar da zakka. Yawa, musamman in ƙarshen noma, ƙarshen damuna irin.
بينهما بالسوية.
Ya ce ma kana min khaliɗe ni, abin da ya zamo daga wanda suka macuɗanya guda biyu, to fa innahuma haƙiƙa su ya taraja'ani bainahuma bis sawiya, za su koma tsakaninsu da daidaitawa.
وقال داوود وعطاء
Yace Dawusu ibn Kaisana da Adawu ibn Abi Rabahin suka ce,
إذا أخذ الخطيئان أموالهما
ya ce idan su masu cuɗanya guda biyu kowa ya ce zakka ba za ta wajaba a gare su ba har sai wannan nasa dabbobin sun kai 40, na wannan ma sun kai 40. Mun zo mun haɗa, mun yi haɗi da ni da kai, ni ina da ƙwaya 40, kai kana 35, amma waje ɗaya suke kiwo, mun haɗa su, amma ni na san adadin nawa, kai ma ka san adadin naka. Lokacin zakka yi, tunda ni na san adadin na, kai ma ka san naka, ni ta wajaba a kai na, kai wata bata wajaba a kanka ba.
نعم. حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني ثمامة أن أنسا حدثه أن أبا بكر.
Kuma haƙiƙa su ya taraja'a ni za su koma ne tsakaninsu bainahuma bisawiyati da daidaitawa.
نعم.
Yawa, dabbobin suna haɗe, da sa'i ya zo shikenan zai fitar da zakka daga cikin ku gabaki ɗaya, sai ya kama a cikin dukiyar da Bakaru ne da Zaidu suke yi, sai aka ɗauka a cikin dukiyar Bakaru aka ba da zakkar.
Wanda cikinsu ne kuma duk gaba ɗaya a haɗe suke za su ba da zakkar da aka kama cikin dukiyar Bakaru. To bayan sa'iya da ba sai su koma, shi kenan shi Bakaru ya ba wannan. Ya ce babi kenan wato da zai faɗi hukuncin zakkar raƙuma.
ذكره أبو بكر وأبو ذر وأبو هريرة رضي الله عنهم.
Ya ce sai na Abubakar ya ambaci wannan da Abu Zarrin da Abu Huraira, dukkaninsu daga shugaban sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي قال حدثني ابن شهاب عن عطاء بن يزيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الهجرة.
Na'am.
فقال: ويحك، إن شأنها شديد.
Ya ce to wannan Imam al-Bukhari ya karɓi hadisin gurin babban malaminsa shine Ali bin Abdullahi al-Madini, ya ɗaga shi zuwa ga Ata'u bin Yazid daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala an, yake cewa wani mutumin ƙauye ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama anal hijrati, game da hijira. Ma'ana ya zo zai yana nema zai yi mubaya'a da shugaba sallallahu alaihi wasallama akan yana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce wai haka, ma'ana Allah sarki, inna sha'ana ha shadidun, ai sha'anin ita wato hijira abu ne wanda yake mai tsanani da gaske.
نعم.
Hallaka min ibilin to addi sadaqataha, shin kana da raƙuma da kake ba da zakkarsu?
فهل لك من إبل تؤدي صدقاتها؟ نعم. قال: نعم.
Ya ce ya Rasulullahi, haka ne, na'am.
قال: فعمل من وراء البحار.
Ya ce Ya ce to ka je kai ta aikinka a bayan wa'annan alƙaryatu ta albuhairatu a gurin su Larabawa. Na'am.
نعم. باب من بلغت عنده صدقة بنت مخاض وليست عنده.
Ya ce babi kenan man balagat inda hu sadaqatu, shi ake ciwo bintu mahadin, ga ta an haife ta, sannan kuma ga uwarta ita kuma ta isa ɗaukan ciki ko ma tana da ciki, ta yi shekara ɗaya ta shiga cikin tabi, ita ake ciwo bintu mahadin.
نعم.
To mu je.
حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثني أبي قال حدثني ثمامة أن أنس رضي الله عنه حدثه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له فريضة الصدقة التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa daga Sayyidina Anas cewa ya zantar da shi cewa Sayyidina Abubakar ya rubuta masa wato faridan nan farillan zakata da za a daga cikin raƙumi a gurinsa, walaisar inda kuma babu jaza'atun ɗin a gurinsa,
وعنده حقة،
amma sai daga cikin raƙumi hikka ne da shi,
فإنها تقبل منه الحقة
to sai a karɓi hikka ɗin daga gurinsa,
ويجعل معها شاتين
amma kuma sai a sanya wato awaki ƙwaya biyu a tare da ita hikka ɗin
إن استيسرتا له.
idan an same su gare shi. Yawwa, kaga nan wajen ya ce zakar jaza'a zai bayar. Ita jaza'a shine raƙumin da ya cika shekara 5, shi ake cewa jaza'a. To zai ba da jaza'a ne kuma babu jaza'a a gurinsa, yana da hikka, to sai ya ba da hikka ɗin. Hikkatun kuma ita kai bata jaza'a ba. Ita hikkatun ita ce wadda ta cika shekara, ta shiga shekara ta cikin shekara ta huɗu, ita ce wadda ta kai munzalin wanda ya zama kuma hikka ce zakarsa ta kai abin da zai bayar na zakarsa hikka ne,
صدقة الحقة، وليست عنده الحقة،
ya zamo babu hikkatun ɗin a gurinsa, ita ce wadda ta cika shekara ta huɗu, amma akwai jaza'a a gurinsa, shine wadda ta cika shekara 5.
وعنده الجزعة، فإنها تقبل منه الجزعة
To wannan za a karɓi jaza'an daga gurinsa.
ويطيل المصدق مصدق
Amma idan ya karɓa, almusaddiqu sa'i yudi zai bashi 20 dirhaman aushata ne, sai ya bashi dirhami 20 aushata ne, ko kuma ya bashi awaki guda biyu.
إلا بنت لبون،
Sai bintu labunin. Bintu labunin ita ce wadda ita kuma ta cika shekara 2, amma ta cika shekara 2 ta shiga cikin ta uku, ita ce bintu labunin, yar mai shayarwa, wanda ga ta an haife ta, uwarta ma ta isa ta mata kanwa ko ta mata kanwa tana sha da kanwarta. To wane ita ce bintu labunin.
فإنها تقبل منه بنت لبون
To sai aka ɗau bintu labunin ɗin daga gurinsa.
وبشاة أو 20 درهم.
To amma kuma zai ba da shate ne awaki guda biyu ko kuma dirhami 20.
نعم. ومن بلغت صدقته بنت لبون
Wanda kuma zakkarsa ta kai ya ba da binta labunin shine mace yar labunin, yar mai shayarwa, ita ce kamar wata cika shekara biyun fa.
وعنده حقة
Amma kuma babu bintu labunin sai hiƙatun ce a gurinsa.
فإنها تقبل منه
To za a karɓi hiƙatun ɗin daga gurinsa wai cika shekara 2 ta cika cikin shekara ta uku.
وليست عنده.
Amma babu kuma bintu labunin ɗin a gurinsa.
وعنده بنت محاض.
Sai bintu mahadin ce a gurinsa.
فإنها تقبل منه بنت
To sai a karɓi bintu mahadin ɗin daga gurinsa.
ويؤتي معها 20 درهم.
Amma sai ya ba da dirhami 20 ko ausha ne ko awaki guda biyu.
باب زكاة الغنم.
Amma yi shi kuwa? Yawa, lokaci kaga wannan wato in ka duba wannan za ga wato musulunci tsari ne da shi. Yawa, yadda ya ce la darara wa la darara, shi a musulunci babu cuta ba cutarwa. Duk abin da ya ga shari'a ta nema daga gurinka ka bayar, to idan ka duba sai ga adalci a kai ma, tsantsar adalci ne a ciki. Kuma yan uwa, wato zakka da kuke gani ba ƙaramin abu ne mai girma ba a cikin shari'a. Idan ka duba a cikin Alƙur'ani kawai za ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yadda ya dinga haɗa zakka da sallah. Ka ji Ubangiji yana cewa wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin. Wani wajen kuma ka je yana cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata. To a gurare da yawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala za ga ya hada sallah da zakka. In ka duba kuma cikin sunna za ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin Ibn Umar, buniyal islamu ala hamsin, shi musulunci gabaki da an gina shi ne akan biyar. Wa'annan biyar din su ne ginshiki, su suke ɗauke da musulunci gabaki ɗaya, daga ciki har da zakka. Kaga idan aka yasar da zakka, mutum ya rushe asasi na musulunci kenan. Shi yasa mun yi shi a baya a cikin wannan littafi, wani ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ka gaya mun wani aiki wanda in na aikata shi zan shiga aljanna. Sai ya ce ta'budullah wala tushriku bihi shay'a wa tuqimus salata wa tu'tuz zakata. Kaga sai ya ce bacin imani da Allah an tsere sallah, sai manzo Allah ya ce ka ba da zakka, shi zai kai ka cikin aljanna. Shi yasa a cikin ruwayar Tabarani kuma yake cewa mani'uz zakati yawmal qiyamati finnari. Duk wanda baya ba da zakka, in dai ya kai yayi zakka baya ba da ita, manzo Allah yake cewa finnari, dan wuta ne. A cikin kuma ruwayar Bukhari dai mun karanta, manzo Allah yake cewa man atahu Allahu malan falan yu'addu zakatahu musila lahu yawmal qiyamati shuja'un aqra. Duk wanda Allah ya ba shi dukiya da zai iya fitar mata zakka bai fitar ba, to wannan dukiyar a ran tashin alƙiyama za a suranta ta ta zama katon kumurci, irin katon macijin nan mai sanko, irin mugun macijin nan zai juya shi ne za a mai da shi dukiyar. Tun aka bar mutum zai fara mutum yana cewa ana kanzuka, ni ne wannan dukiyar da ka tara baka fitar da zakarta ba. Yanzu ko don wannan mutum baya ji tsoro ya dinga fitar da zakka ba. Kuma kaga sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa da sanda zai yaƙi wanda suka yi rudda da wanda su suna musulunci amma sun ce ba za su zakka ba. Sai na Umar yake cewa ya Abubakar, yanzu ka yaƙi mutanen da sun shaida da Allah sun hadisin sai na Mu'adh bin Jabal da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa ga Yaman. Kaga farko sai ce farko ka kira su zuwa ga imani da Allah. Idan sun yarda da wannan, to ka gaya musu cewa Ubangiji ya wajabta musu salloli biyar. Suna karɓar wannan, sai ce ka gaya musu Ubangiji ya wazabta musu kuma shi yin zakka. Ya za a zakka? Ya ce tu hazu min aganiyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓa daga wajen masu kuɗi, za a bawa talakawa. Shine fa zakkar. Ƴan uwanka za a bawa musulmi, ƴan uwanka za a bawa. Wannan zai daɗa kawo mahabba da zaman lafiya a cikin musulunci. Da a ce ana fitar da zakka yadda Allah ya ce a yi, wanda suka kai halin su yi zakka suna yi, wallahi da yawan matsaloli ba za a same su ba. Duk abin da musulunci kaga yayi, to akwai hikima a ciki. Yawwa, ana ba wai ita zakka a ɗauka a ba masu kuɗi ba, a'a, wato raddu ala fuqara'ihim, haka annabi ya ce, mabukata talaka su za a ba wa zakka.
Talakawa yanzu kamar kai kaga ba ya bashiri sai a baka zakka. Kamar ni ma duk almajirai ne duk sai a ba mu zakka. Yawwa, ai shi da magana. Amma ga kamar wanda suke mawadaci ba za a bashi zakka ba. To in za a fitar da zakka a dinga duba mabukata, fuqara'u, talakawa su za a ba zakka. Duk da yanzu dai fuqara'un suna diwa, wani za ga shiga katuwan mota, ga katan gida, ga riga, amma fakiri ne, sun ma fi yawa. Yana nan gida ma ba abin da zai ci, sutura ce ta Allah. Yawa, to da Allah yan uwa, yau sha'anin zakkan nan mu dinga kula a kanta. A cikin wani hadisi na Tabarani da Hakim yana cewa mutane ba su hana zakka ba, ba ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jarrabe su da fari, wata ruwa kuma rashin ruwa. In dai an hana zakka to za a ga fari. Kaga shi duk abin da yake faron mana na sha'anin fari da sauran abubuwan duk mu muka janyo. Da za mu yi zakkan da sauran abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarne mu, ya umarce mu da shi, da yawa wannan ya isa ya ɗauke mana wasu abubuwa. Yawwa, to alhamdulillah, sai mu tsaya nan. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
Mutanen gidan Bello Ƙara yau ya shekara guda, za a yi masa addu'a.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, yan uwa, mun gode wa Allah da Allah ya kama kuma sai kuma wani satin insha Allah. Kamar da sani muna zaman karatun nan ne Asabar da Lahadi ko? Wannan zawiya akwai karatuka da yawa da muke yi. Wannan muna zaman sa Asabar da Lahadi 8 zuwa 9. Ya kuma karatun da muke zama na kitabun Shafa'i wanda dan uwana Sayyid Malam Ibrahim ke gabatarwa, ita kuma an sani dama Alhamud da Juma'a ne. Sai kuma sauran karatuka da yawa ga san da ake gabatarwa a wannan zawiya. Ga wanda muke gabatarwa shi kuma Alhamis, shi kuma ƙarfe 5 zuwa abin da ya sawwaka na karatun Umdatul Ahkami da kuma Ruhul Adab da kuma Alburda. Duk ana gabatar wanda kuma duk ana ɗaɗɗora su a social media. Ga kuma karatun Ahadari da Ishmawi da Bulugul Maram, shi ma muna ɗan gabatarwa, shi kuma a can Sharaɗa ne muke yin sa Laraba, Alhamis, Juma'a. Laraba, Alhamis, Juma'a, shi kuma ana yi ne 7 na safe zuwa ɗan abin da ya sawwaka. To aka dai da sauran abubuwa dai da duk muke yi dai, da muna neman dai Ubangiji Allah dube mu cikin abin. Yawwa, Allah ya amfane mu da mu da muke yi da sauran yan uwa da suke ji, Allah ya amfane mu. Abin da muke daidai Allah ya ba mu ladan, an da kuma muka yi kuskure to daman dai muna roƙon Ubangiji Allah ya yi mana afuwa. Yawwa, kuma a yau ne shekara ɗaya, wato kaga akwai ɗan uwanmu da muke tare da shi a nan, Malam Bello Ƙaraye, kullum da shi muke karatun nan. Ga shi kusan shi ina tan shekararsa ɗaya da rasuwa kenan. To muna addu'a Allah ya gafarta masa. Da tuni muna tare da shi a nan wajen, kullum zai zo nan mu karatu da shi, kullum zai zo. Yaro mai ƙoƙari mala. An Bello, na daɗe ban ga mutum irinsa ba, matashi ƙoƙari, ya gina makaranta, makarantar matan aure ce, makarantar matasa ce, makarantar yara ƙananan, duk ya gina, suna nan kuma suna ci gaba. Kaga ya tafi can, amma kuma ga hasanar sebinsa take, ya gina katon labirari kawai dan addinin musulunci, ya kafa matasa gurare, azawiyoyi ya kakkafa ma Bello, ana ta sha'anin addini. Ya wato haka ake so ma duk muzabara, duniyar duk ba zama za a yi ba. Ya wato muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ji kansa, Allah masa rahama. Za mu masa addu'a da sauran magabatanmu da muke tare da su a nan wajen suka koma ga Allah, Ubangiji Allah ya gafarta musu, Allah ji kansu, Allah ya musu rahama. Da iyayenmu da muke tare da su a wannan unguwa gaba ɗaya, da mu nan iyayenmu duk muna addu'a Allah ya gafarta masa. Da sauran iyayenmu da suka koma ga Allah, musamman mahaifiyar Malam Ibrahim mai Ashafa, kaga ko shekara ma bata cika ba, to muna addu'a gare ta ita ma Allah ya gafarta mata. Da sauran magabatan, to kaga Malam Muhammadu Ukini, shi ya cika shekara ma, shekara 2 kenan, wanda shi ma kullun da shi muke karatun nan, ana yana nan ɓangare na kusa da ni. Kaga shi ma gashi Allah ya masa, to Allah gafarta musu. To abin da zan daɗa kira yan uwa, in aka ce wani ya rasu, to yana da kyau a dinga kula da bayansu. Muna takaitawa gurin wannan, kai ma fa abin zai same ka. Duk sanda aka ce wani ɗan uwanka ya rasu, to ba a tarihi kenan an gama zaman makoki ko ya watse ba, to a bibi bayansa, a kula da su, a taimaka musu, a cicciɓa su. Abin da ake yi kenan. Ba an haɗu ne da Allah ji kansa, Allah yana da kyau haka, amma a kula da bayansu.
Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, domin har shugaba sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi na cewa ana wa kafilul yatim ka hataini, ni da duk wanda yake jibintar maraya, manzo Allah ya ce to haka muke a cikin aljanna, muna tare da shi, in ji annabi. To ko don wannan ai ka kula da maraya. Yawa, kuma abin da kaga ya samu ni kai ma zai iya, zaka iya tafiya ka bar 'ya'yanka kana sa ran Allah ya kula da su. To da Allah ina roƙo mu kula da wannan. Yanzu wani abu ya faɗo min, in zai yiwu a nan zawiyar da Allah ga barista nan, da Allah mu ɗan haɗa wani kamar foundation zan ce masa ne, ko wani ɗan kwamati, mu haɗa shi daga yau a nan zawiyar, ku fara shirya shi. Mun gina shi ba don komai ba ne, mu dinga bibiyar wanda 'yan uwanmu da suka mutu yaya halin bayansu da yadda za a taimaka musu. Don Allah barista a yau ku haɗa wannan kwamitin a yau ɗin nan. Mun takaita da mu gina wannan ba 'yan uwanmu. Eh, ai shine za a yi tsari da komai da komai, za a yi tsari komai da komai. Duk wanda ya rasu daga cikin mu 'yan uwa a dinga bibiyar zuriyarsa, kuma a taimaka musu gwargwadon ikonmu, mu ga mun ciccakwa su gurin addininsu da rayuwarsu ta ci gaba. Wannan yi wa kanmu ne, in muka yi haka yi wa kanmu ne. Kai ma ai kowa ma zai tafi, kai ma za ka son ka tafi a bibi bayanka. To da Allah da biyo mu haɗa wannan me zan ce masa ne, wannan ƙungiyar haka ko foundation, wannan gidauniyar da wannan kwamitin, a dai san yadda za ku sa masa suna dai. Yawwa dai a shirya wannan dan Allah. Allah jaddada rahama ga shi, Allah jaddada rahama gare shi. Fatiha ɗaya, Fatiha da salatul fati. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi haqqa qadar azim. Mu ma mi fatiha ɗaya da salatul fati, in ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani, ya sa can ɗin mu yafi nan. Assalamu rahim da rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko kuma yan uwa Allah saka muku da alkhairi, duk wanda yake wannan hidima zuwa muke addini, Allah saka kowa da duk Allah biya wani bukatun mu. Alhamdulillah.
Waɗannan da abubuwa da ake ta kakkafawa na alkhairi, Ubangiji Allah ya jibanci nauyin wannan al'amura, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad lam yakun lahu. Maulana shi wala razim lafi, Allah ya kiyaye mu. Wayannan karatuttuka Allah ya ƙara amfanar da mu da su, Allah ka yalwata zukatanmu wajen in mun je mu aiki da su nan duka, kuma wanda karatuttukan suke saduwa zuwa ga kunnuwansu, Allah ba su ikon yin aiki da shi, musamman zakkan nan da aka yi magana. Dukan magabata kowa in zai tafi ga Allah yana ƙoƙari ya ga zuri'arsa sun samu madafa. To shi kuma shugaban talikai shine shugaban kaunu gaba ɗaya. Bai bar duniya ba sai da ya samu wa kowa madafa a duniya. Shekara ta 2015 ne an yi wani bincike a jami'ar Bayero a kan ilimin zakka. An bincika a Kano mutanen da suke da miliyan 100-100 guda nawa ne. Da aka bincika aka yi list ɗinsu, an samu mutum 5,000. Mutum 5,000, kowa yana da miliyan 100 a hannunsa. To in an ciro sa'i, akwai hakimi sa'i musamman da aka sa. To kaga da a ce shari'a daidai take tafiya, zai je wajen mutum 5,000 ɗin nan sai ya karɓo haƙƙin Allah a hannunsu, miliyan 100 ɗin nan 300 ko biliyan 1 dubban da su. To sai a ɗauko kamar da Halifa ya faɗa ga hadisi yana cewa yaushe za a samu wani talaka a birnin Kano gaba ɗaya.
Kuma da ƙiya saboda sai kuma su fitar da zakka ga abubuwa nan iri-iri, wanda shi ma nasu halifa ya faɗi wannan, za su fitar da zakka ba fitarwa ce ba su yi ba. To amma sai shaidan ya zo ya gaya musu ya ce to yadda za a yi, kowa 500 500 za ka ba shi. To sai ya ware ta a gefe. In ya ware ta a gefe, shi kenan abincin gidansa ma a ciki za a ɗiba a je a siya. In zai sai kaya na ɗinkawa a jikinsa, a ciki zai ɗiba ya siya. In wani yana bin sa bashi ya ce na yi niyyar zan baka zakka, amma ina bin ka 10,000, to zan ɗau kuɗi na, shi kenan je ka, to na baka zakka, na ɗau kuɗi na. Da haka ake yi. Duk ba kyau. Shine kaga fasalin da aka yi na yanzu, wasu su haɗe zakar don a fitar da akuya ɗaya. In kaga yanzu in kowa akuyarsa 50,000 50,000 ce, to shi kenan yanzu ƙwaya ɗaya za su bayar. Kaga su je su raba a junansu. To saboda wannan duk zance ne na shari'a, wadda kuma sai an samu tsarkin ruhi ake iya yin haka. Yan kaɗan ne, ba su fi kaso 1 cikin 100 ne suke iya ba da zakka ba yanzu. Wannan ba kuma al'umma kamar da majamu'a ta malamai da menene an yi shiru, ba a magana saboda ƙwarai. Da ka ɗauko wannan ba a ce ma a gode ma ba, haƙƙin Allah ne ba naka ba ne, ka fito da shi. Shi sai Imamu Shafi'i ya ce gaba ɗaya sai ka haɗa wa'annan mutanen guda takwas ɗin nan. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal ba mu iko. Fatiha da Salatul Fati.